Shi Naziru Sarkin Waƙa, a abubuwansa da yake yi a Facebook, sai mutumin nan ya biyo masa ta fuskar cewa yana kallon abubuwan da yake da activities ɗinsa, yana burge shi. Saboda haka shi fasto ne, akwai 'ya'yansa mutum 10 wajen 18 da wanda suke ƙarƙashinsa, sannan akwai wajen mutum wajen sama da 600 a ƙarƙashin cocinsa wanda suka yadda za su musulunta. Da Allah, ko mutum ɗaya ne aka ce maka zai shiga addinin musulunci, ballantana a ce maka mutum ya ce da matarsa da 'ya'yansa da wanda yake kulawa da su mutum nawa, wajen kusan 20, sannan yana da mabiya wajen 600 da za su shiga addinin musulunci. Kaga in ka damu da musulunci, to dole ƙadiyar za ta dame ka. So Naziru Sarkin Waƙa, gaskiyar magana, ya yi ƙoƙari, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, ta yadda ya yi ta bibiyar abin da kuma ɗaukan makansa cewa ko nawa ne matsalar mutumin nan za ta ci, madama tana da alaƙa da addini, ya yadda zai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. Kuma gaskiya na jinjina masa yadda ya damu da lamarin addini, saboda maganar da muka yi da shi ya nuna cewa ba wai kuɗi ba ne matsala abin da za a kashewa mutumin nan, a'a, mutumin nan a gamsu a gane cewa da gaske zai yi addinin musuluncin nan. So akwai wani ɗan uwa, Malam Salis Al-Mustafa, wanda shi kuma a gidan Alhaji Bashir Ibrahim a nan Gwammaja muke haɗuwa da shi in na je wajen Alhaji. So she shi a Naziru Sarkin Waƙa sai ya haɗa shi wannan da Al-Mustafa ya kira shi, ya ce masa, "To Malam Salis, gashi mutumin nan, ku neme shi, a nemi waɗanda suke harkar addini, amma shawara da nake bayarwa, kada mutumin nan ya kuskure ya kira ka ka tashi ka tafi, dan baka san me yake shirya." A Malam Salis ya kira ni. To kamar yadda na faɗa, na ce muna da organization, kuma a cikinta akwai mambobin da suke kula da section ne ɓangaren waɗanda suka musulunta idan matsalarsu ta taso ko tattaunawa akan abin da ya shafi addinin Kirista ɗin, tunda mu ba sanin shi addinin muka yi ba, amma muna tare da waɗanda sun san shi. So da suka turo mana lamban wayan shi, sai na kira Malam Abdullahi Baba Yaro, sai na ce, "To Malam Abdullahi, wannan aikin ka ne yanzu, ka bibi mutumin nan." So ina so zan saka muku muryar yadda suka yi da Malam Abdullahi Baba Yaro da shi mutumin nan da ya da'awan cewa ya musulunta. Sannan daga ƙarshe zan zo in ja hankalin 'yan uwa, domin abu biyu muka yi tunani dangane da shi Naziru Sarkin Waƙa, kuma ɗaya ya fi ƙarfi. Kun ga yanzu ya biyo ta hannun shi da cewa zai musulunta, ya yi ta ƙoƙarin cewa a tura masa mota da za ta je ta ɗauko masa kayansa daga can. So har mun tashi mutum biyu daga nan, mun ba su kuɗin mota rabi, mun ce su je, in sun kwaso mai kaya sun dawo sai a cika musu rabi. So sun tafi, sai suka ce mana in an wuce Kaciya an samu matsala na bandit a ranar, sun tara hanya, ba za su iya ƙarasa ba, sai suka dawo. Sai zamanto kuɗin motar da aka ba su ma rabi ba a karɓa ba, sai muka rabu da su. To taimakon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana da mu da shi, yanzu kun ga da Malam Abdullahi ya tafi garin nan da sunan cewa ya zo matsala ce ta musulunci, an riƙe wani. Kun ga in ba sa'a ba da shi Sarkin Waƙan da mu, ba yadda za a yi wasu su gamsu cewa ba haɗa baki aka yi da mu ba muka tura wani ya je aka yi kidnapping ɗin shi. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, wataƙila yana ganin in abu ya taso ya ce ya ba wani miliyan 1 ko miliyan 2, sai ya ga cewa a'a, bari ya zo da riga ta musulunci. Shi in ya zo da riga ta musulunci, Allah kaɗai ya san miliyan nawa zai karɓa. Kowanne daga ciki, in wannan ne na biyun yana da sauƙi, amma na farkon ya fi hatsari. So shi yasa idan wani yanzu ya zo ya ce ya musulunta, cikin abin da za ku yi, idan ba a wajen karatu ba ne da ya zo a lokacin da ake karatu, kuna ɗaukar shi bidiyo lab, duniya tana kallo, kuma ku tambaye shi, da kace za ka shiga addinin musulunci, wani ne ya forcing ɗinka ka shiga, ko kai ne ka gamsu da kanka za ka shiga musulunci? Idan ya faɗa, tun wani abu ya faru, wannan yana iya zama keeping na recording da za ku iya datsowa ku aje. Amma wallahi in wani ya zo ya musulunta ku da shi, Ba ku je kun sanar da 'yan sanda ba, ya rubuta report da kanshi cewa ya musulunta. Wallahi in wani abu ya taso, mutanen nan masharranta ne, suna iya zuwa su je su claiming cewa kidnapping ɗin ɗan uwan shi kuka yi, kamar yadda ko ga amma Yunusa Yellow daga ya musuluntar da yarinyar nan, ya zo da ita Kano, ya aure ta. Wannan baƙin cikin na ya musuluntar da ita, ita ce babbar damuwarsu da yasa suka kulla mai wannan sharrin cewa ya kidnapping ɗinta. Da haka ina kira zuwa ga mutane yanzu, dan Allah, duk wani shi yasa daga ƙarshe ababen da muke nema na taimako na kuɗaɗe, wannan aikin bai yiwa sai da kuɗaɗe kamar yadda na faɗa. Sannan zan ba da namban wayoyi ta in wani abu ya taso irin wannan, to ya zamanto akwai waɗanda za a iya tuntuɓa. Mafi ƙaranci, tunda mu muna cikin system ɗin, muna da experience, ko shawara za mu iya ba mu. Amma bari in saka tattaunawar da suka yi ta minti 10 tsakanin Malam Abdullahi Baba Yaro